Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da farawa haɗuwa a wannan cibiya Fatima Islamic Herbal Center da ke nan garin Gaida, jihar Kano, Najeriya. Yan uwa, yau ina gabatar muku da wani babban maganin mu mai suna zuman mata. Iyayenmu mata, ƙannenmu mata, mata kyan gida, mata ran gida, idan kun yawa a gida, gida ya gyaru. Idan kun yi kaɗan, gida ya lalace. Iyayenmu mata, wannan zuma ne naku wanda muke haɗa shi da babban zuma da ruwa da itatuwa da ganye-ganye da zuma muka haɗa ya bamu wani zuma, zuman mata. Zuma ne da yake ƙara mata irin ni'ima irin tasu, yake ƙara musu wankewan mahaifa, yake haifar musu da ƙarin ruwan ni'ima famanan, ma'ana tabbata.
Yawa.
Sannan yake maganin dukkan sanyi na infection da yake damun iyayenmu mata, ƙaiƙayin gaba da shauransu. Wannan magani da kuke gani mai suna zuman maza, magani ne fa da yake itatuwa ne da ganye-ganye. Kun gani wannan roban ƴan ƙaramar da na nuna muku ɗin nan, garin magani ne wanda ake haɗa shi da wannan ruwan zuma da faffe da itatuwa. Yan uwa, wannan zuman fa da nake gaya muku, na san kun jaraba shi, kun sha, kun gani a dama tun ma bai kai haka ba. Yanzu kuma muka ƙara masa ƙarfi, gashi nan ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya kai ya. Yan uwa, wannan zuman da kuke gani na mata, da an sha shi, in Allah ya yarda, da zarar ya haɗu da ruwan jikinki, yakan fara aiki a tsawon minti 10 kacal, insha Allahu. Zuma ne da muka haɗa shi da itatuwa da ganye-ganye, halittar Allah, wanda ba shi da wata matsala fa.